Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina kashi na 14. A ƙarshen kashi na 13 mun tsaya ne a inda Baba Sani ya je ya roƙo Baba Haladu akan ya janye sakin da ya yi wa Aminatu. Inda suka taho gidan Baba Sani suka tasa Amina a gaba akan ta nemi gafara sannan a janye sakin da aka yi mata. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Baba ya ce, babu ruwanmu da wannan, yanzu dai tunda na lallashe shi, ta yi rantsuwa ba za ta sake aikata abin da ta yi ba, ko ya walwala sakin da ya yi mata. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba, wani irin baƙin ciki da takaici suka lulluɓe ni. Wani irin jahilci ne ya samu wuri ya zaman dirshan a rayuwar waɗannan bayin Allah. Ya Allah, ka kawo min agaji. Baba Haladu ya gyara zamansa ya kalle ni sosai ya ce, kuka bai fisshe ki ba, taso ki durƙusa ki roƙi gafara ki yi rantsuwa ba ki kuma yin abin da na hana a cikin zuri'ata tun da na tsira a doron ƙasa. Idan kina son zama da mijinki, ko shi albarkacin tsohonki za ki ci ba don halinki ba. Na faɗa zurfafa tunanin abin yi, me zan ce? Ashe da zama da jahili gwanda mutum ya zauna da mahaukaci? Dan shi maras hankali an san matsayinsa, haka ana sa ran yau da gobe magani ya yi tasiri ya warke. Jahili kuwa wuyan al'amari gare shi, yaushe ya fahimci kansa balle ya fahimci wani? Kin yi shiru sai wani kukan munafunci kike yi, ki tashi ki yi abin da aka umarce ki, mu san inda dare ya yi mana, mahaifina ke ta sababinsa ina zaune ko gezau ban yi ba. Sai a lokacin Haruna ya furta, kun ga ɗaya daga cikin abin da ke damuna da Amina. Wallahi kafuwa kamar turke, idan ba ta yi niyyar abu ba, kowa ya taho ya taru ba za ta yi ba. Mahaifina ya gyaɗa kai ya ce wannan mugun hali kam ba wajena ta gado sa ba, a nono ta tsotsi abinta. Kina miƙewa ko sai na sa ƙafafu na shure ki. Baba Haladu ya rinƙa kaɗa ƙafa da ‘yan yatsunsa bisa tabarma yana cewa, da dai Nasara bai taɓa koyar da komi ba sai girman kai, Amina ta koya har ta zarce. Tafiya za mu yi mu ƙyale ta domin na gama maganata. Inna ta kalle ni cike da damuwa, ki faɗi wani abu a yanke maganar nan kowa ya san matsayin shi. Maganar mahaifiyata ya bani ƙwarin gwiwa, na share hawayena na muskuta kaɗan. Idanunsu ya dawo kaina na ce, na ji maganar ku baba, kuma tsakaninmu wallahi babu raini. Amma ni ban ga laifin da na yi da zai sa a ba da haƙuri ba. Zancen rantsuwa da Alƙur'ani kuma bai ko taso ba don malam ya ce ko mutum yana da gaskiya ba a son ya aikata haka balle ni ko gobe ma a kan hanyar komawa asibiti nake. Suka buɗe baki cikin matuƙar mamaki jin furucina. Baba Haladu ya fusata ya yi fushi ƙwarai ya miƙe tsaye ya ce, Sani, ka ce ka kira ni ‘yarka ta wulaƙanta ni ne kawai. Baba ya nufo ni ya kafa min marin da ban shirya masa ba yana bala'i. Ni za ki ciwa fuska a sake ki in tafi in gurfana ina roƙon a maishe ki ɗakin ki. Ki ci musu zarafi? Shin wai ko gamo da aljanu kika yi? Inna ta tare ni tana ba shi haƙuri ta juya gefe na ta umarce ni, nemi afuwan mahaifinki da amininsa. Na durƙusa nan take, baba ka yafe min. Amma bisa haƙiƙani igiyoyin aure na uku na nan daram babu wanda ya tsinke bisa dalilin ba mijina ne ya furta sakina ba. Don haka ko Baba Haladu ya furta ya janye saki ko bai furta ba ina nan a matsayin matar ɗansa. Jin haka ya sa Haruna ya matso cikin tashin hankali ya fara zazzaga min masifa. Oho, shi yasa kike gadara har kina ƙin yi wa mahaifina ladabi? To kin manta kowa ya taɓa shi ni ya taɓa? Bakina bai mutu ba na amsa, gaskiya ce na faɗi. Me zan yi wa gadara a zamana da kai? Ki sani da raina da lafiyata babu macen da ubana zai ba wa umarnin abu ta yi ta ƙi yi. A ce ina sha'awarta, Amina, kin fita cikin raina, kin sure min har abada. Na ce haka zalika ni ma. Bai bari na idar da magana ta ba ya katse ni. Duba nan Amina, a yau ni na sake ki saki uku, ni ma in taƙamar ki rashin kunya ne ki ƙara gaba can ki baje ta, ba gidanmu ba.
Kamar koyaushe abin daɗi ko farin ciki ya same ni, nakan durƙusa in kai goshina ƙasa, in dai wurin na da tsafta, in yi sujjadar shakur don nuna tsittuwar godiyata ga mahaliccina kan abin da ya yi min. A yau ni Aminatu na tsinci kaina cikin matan da suke farin ciki idan miji ya katse musu igiyar aurensa gare su, saɓanin masu kuka da baƙin cikin rabuwa da masoyi miji uban 'ya'yanta. Dukansu suka bi ni da kallo har na gama hamdala na ga lillahi jalla sarkin sarauta mai yin yadda ya so lokacin da ya so. Baba Haladu ya gyaɗa kai cikin tunani, me nake yi wa sujjada? Ya tambaya. Anya yarinyar nan da kanta ɗaya kuwa? Na ɗago na miƙe tsaye na bashi amsa da, ƙwarai baba, lafiya ta limi. Abin da ka ga na aikata haka ake son musulmi ya rinƙa nuna wa Ubangijinsa idan ya masa abin da ya samu farin ciki ko saɓanin haka. A yau na kasance mai matuƙar farin cikin jin cewa wanda ya haɗa aurena da Haruna ya yanke. Mun rabu har abada insha Allah. Haruna ya ji zafin kalamaina ya mai da martani cikin ɗacin rai. In dan ni ki je na ce na sake ki saki uku, duk da na baba saki shida kenan. Ke na ƙara wasu, in kin so ki ta kifa goshi a turɓaya har a busa ƙaho. Mahaifiyata kuwa sai inna lillahi kawai take iya faɗi tana rakuɓe jikin gini. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, ya isa ka, wuce ki shiga gida. Na juya zan tafi, na ja na tsaya na sake kallon Haruna na ce, ina godiyar sahale min igiyoyin aurenka da ka yi. Baka san muhimmin rawar da hakan zai taka min a rayuwa ba. In ban da ƙaddara wa zai auri jahili? Kalamai na ya harzuƙa su, su gaba ɗaya suka tunzura. Baba Haladu ya jinjina, tabbas sai yau na tabbatar da kin yi nisa, nisantarki da zuri'ana shine alheri. Na daɗe ina maka ƙorafin rashin alfanun kasancewar Amina a matsayin matata, in ji Haruna. Ina amfanin zama da matar da ta waye? A nan Baba Sani ya ɗaga musu hannu. A'a, ya isa haka. Ƙaƙa za ku ci gaba da zaginta ina tsaye? Ko mutuwa na jin kunyar ɗa da mahaifi Haladu. Aminin sai ja tsaki ya ce, wannan ɗiya ce? Abin togo? Kayya Sani baka huce takaicin haihuwa ba. Kamar in mayar da martani don na ji ɗacin furucin Haruna da mahaifinsa, amma na ga menene amfanin in tsaya ina cacar baki da su ba. Alhalin kuwa duk wanda Allah ke wa faɗa baya faɗa. Na kaɗa kai na shige cikin ɗakin mahaifiyata, ta biyo ni muka runguma juna ni da ƙanwata, ta ce alhamdulillahi mun gode Allah. Ya Mina, na yi miki murnar fita cikin ƙangin gidan Baba Haladu. Na yi farin cikin rabuwarki da Haruna. Yanzun nan zan fita in yi mana sadaka. Na kalle ta ina dariya na ce, kin ji yadda muka yi da mutanen naki ko? Su fa har yanzu ba su yarda cewa akwai kuskure tattare da sakin da Baba Haladu ya rabka mini ba. Na'ila ta ƙyalƙyale da dariya. Fahimta ba su bari in kira su Anta Aliya su sha labarin nan mai daɗi. Na tabbatar sai sun yi ɗawafin hamdala ga Allah. Inna dai na jin mu ta yi kasake kamar bata ji daɗin al'amarin ba. Na kalle ta cike da damuwa. Inna baki yi min murna ba ne? Ta girgiza kai tare da share ƙwallon da suka ciko a idanunta ta yi ajiyar zuciya kafin ta amsa. Ko kusa ba wannan ne ya dame ni ba. Ina tsoron hukuncin da babanku zai zartas ne shi kuma. Maganar saki kuwa duk wanda ya san halin da kike ciki da irin mutanen da kike tare da su, dole ya yi miki murnar fitowa daga cikinsu. Balle ma addu'a ta gare ki kullum ita ce Allah ya miki zaɓin alkhairi. Na saki numfashi a hankali na ɗan ji sanyi jin kalamanta saboda haƙiƙanin gaskiya ban son in ga ɓacin ran mahaifiyata. Daidai da ƙwayar zarra duk burina a kan farin cikinta ya ta'allaka. Na matsa kusa da ita kamar na koma cikin cikinta saboda tsananin ƙaunar da nake mata na ce, ki kwantar da hankalinki inna. Ni ɗin a shirye nake in fuskanci kowane irin ƙalubale zai fito daga gare shi, mun riga mun saba. Na'ila ta ce, ya Amina har da surutan mutane take gudu, kin san halinta da gudun ƙananan maganganu. Inna ta gyaɗa kai, haƙiƙa gaskiya ne musamman irin yanayin gidanmu na jama'a masu shigowa. Ta haka za a yi ta yayata zancen sakin nan. Na yi murmushi, Allah ya sa ga inna. To kai na farau? Aure da rabuwa, jahilci da rashin abin yi ke sa mutane zama suna tsince. Mai abin yi ina ya ga lokacin yi da wani? Mu dai ki ci gaba da yi mana addu'a. Insha Allahu babu abin da zai dame mu.
Can na ji Na'ila na zayyana wa su Anty Aliya yadda aka yi suna dariya kafin ta ce a bani wayar. Ina karɓa ta fara faɗin, yau ina cikin murna maras misaltuwa. Congratulations ‘yata. Rabuwa da su Baba Haladu kam babban sa'a ce da tafi manyan kaya. Na yi dariya, antina kenan, addu'ar ku ce ta yi tasiri tsakanina da Haruna da mutanen gidansu. Kaf don haka ina godiya, shin ina ‘yar uwata? Ga ta nan tamkar ta ƙwace wayar, Humaira amshi kar ki cinye ni. Humaira ta amshi waya muka sha hirar yaushe rabo. Bayan ta yi min murna har sai da muka cinye wa anti katin ta tas. Na'ila ta sake kiran ya Ubaida ta shaida mata halin da ake ciki. Ita ma ta yi irin nata har da cewa ba domin dare ya yi ba da ta zo gida ta gan mu. Har lokacin shiga bacci ya yi Baba bai shigo cikin gida ba, an duba baya ƙofar gida. Ga yadda suka yi da amininsa kuwa muna da tabbacin ba zai je wajensa hira ba. Ni dai gajiya ta sa ni yin bacci da wuri tunda na samu Ummi ma ta yi bacci. Ban farka ba sai da na ji kiran sallah daga masallaci. Na yi miƙa tare da faɗin alhamdulillahi lazi ahayana ba'ada ma amatana wa ilaihin nushur. Na tashi mahaifiyata da ƙanina bayan mun idar da sallar asuba mun gabatar da addu'o'i da suka sawwaƙa gare mu muka gaida inna wacce har lokacin tana cikin damuwa. Ta kalle mu gaba ɗaya ta ce, mahaifinku bai kwana a gida ba, abin da bai taɓa yi ba. Ya za a yi in kwana cikin gida bayan ke da 'ya'yanki kun kore ni? Daman haka kuka shirya. Baba ya shigo yana faɗa fuska a tamke. Gaba ɗaya muka miƙe tsaye muka rusuna domin gaishe shi. Ya kalle mu ya watsar ba tare da ya amsa mana ba. Ya ci gaba da yi wa mahaifiyarmu masifa. Ki faɗa min abin burgewa ko sha'awa da kika tasa 'ya'ya uku tiris a gabanki maimakon a ce kowaccensu na ɗakin mijinta. Don kin zama sakaryar uwa. Inna ta gyara murya cikin ladabi ta ce, wace uwa ce kuwa za a ce ta hana 'ya'yanta zaman gidan miji? Ƙaddarori ne na rayuwa, kowace mace na tattare da hakan. Idan ba a sake ta ba, miji ya iya mutuwa ya bar ta. Baba Sani ya buga ƙirji, kenan ni kike wa fatan in mutu ki samu lasisin yin abin da kuke so cikin gida? Ni da Na'ila muka kalli juna cikin ɓacin rai. Tun ba mu yi wayo ba muke sauraron mahaifinmu na cin fuskar mahaifiyarmu. Idan zai yi mata faɗa a gabanmu yake yi, bai jin nauyi ko tunanin haka na iya gurɓata rayuwar 'ya'yansa. Ko kusa bai damu ba. Idan ya tashi ya yi mata cin fuska, bai tunaninmu, bai tunanin abin da zai iya tsaya mana a rai, tamkar wani majigi da yaro kan kalla ya ƙi ɓace masa ko ya girma. Mahaifinmu bai taɓa tunanin hakan na iya haifar da tsana mai ƙarfi tsakaninmu da shi ba. Ga shi har mun girma bai canza ba, bai sa niyyar dainawa ba, bai kula da yanayin canjin fuskarmu ba, ya juyo gare ni ya ce mini, ke kuma da kika kaso auren naki kika zo gida, ƙaryarki in ƙyale ki ki zauna min cikin gida, sai dai ki nemi inda za ki. Gidana ba na zawarawa ba ne. Ƙwalla suka ciko min a idanuna waɗanda ban yi yunƙurin sharewa ba. Na durƙusa a gabansa na ce, Baba ka yi min agaji, ka haƙura, idan ban zauna a gidan iyayena ba, ina za ni? Ya ɗaga kafaɗu. Ki tafi can wajen waɗanda suka zuga ki, suka sa ki kika yi wa mijinki da surukanki rashin mutunci suka kore ki. Na'ila ma ta yi yadda na yi, don girman Allah, ka yi haƙuri, ka mata afuwa baba, ka bar ta ta ji da matsalar Ummi. Inna ta gyara zama ta ce, ina ce mu iyayenta mu ya dace mu haɗu mu rungume ta har mu ga yadda Allah zai yi da rayuwarta. Shin baka ga yadda shi aminin naka ya mara wa ɗansa baya ba, sai kai ne zaka kori naka? Kar ku kawo min zancen wofi. Na riga na yanke shawara. Adalcin da zan yi miki shine na baki sati guda kacal ki nemi inda kika nufa. Idan ba haka ba, rayuka za su yi mummunan ɓaci. Ke kuma ki bar ganin na sa miki ido. Ya nuna Na'ila. Ba fin ƙarfina kika yi ba, da shirin da nake yi a kanki. Idan na gama zan ga wanda ya isa ya hana ni iko da abin da na haifa a cikina. Kowaccenmu ta yi tsit, babu sauran mai kuzarin sake ce masa komi. Ya hasala sai lallashi da addu'ar Allah ya kawo mana ɗauki. Duk da fushin da ya yi bai hana ya kalli Inna ya ce mata, saboda kina taƙamar ga ki ga 'ya'yanki, yau ba za ki bani abincin karin kumallo ba ne kenan? Inna ta miƙe tsam ta ce, me zai hana a baka abinci? Jira kaɗan a dama kokon. Ya fita fu yana faɗin, ina fatan ba Na'ila za ki sa ta dama ba.
Shegen rawan kai ya yi wa mutum yawa, in dai tana aiki sai yunwa ta kusan hallaka mutum. Ba ta ƙare ba, amma zan kai ta inda za a hora ta ai. Inna ta yi murmushi yayin da ta bi bayansa da kallo ta furta, fushin maji ɓaro kenan. A gurguje na karya muka kintsa ni da Na'ila domin komawa asibiti. Mun fito muka taras da Baba a zaune, na ɗan tsugunna gefensa na ce, Baba, zan mai da Ummi asibiti. Ana binciken larurarta ne. Ko kallo ba mu ishe shi ba ya amsa, ina ruwana, in kin so ki kai ta ƙasar Ingila wajen Turawa, wanda bai ji bari ba ai zai ji hoho. Mun shiga asibiti mun ƙara dukkan gwaje-gwajen da likita ya rubuta wa Ummi, sai jiran ranar Alhamis ɗin da za mu kai sakamakon. Mun dawo gida da wuri inda muka taras yayanmu Ubaida ta zo, amma matan da muka taras har huɗu na bin layin kitso sun hana mu tattaunawa. Nan da nan na sauke Ummi na shimfiɗe cikin ɗaki na fito na ce, wasu su zo in yi musu. Na'ila kuma ta kama yi wa waɗanda ke son lalle. Nan take muka burge ɗaya daga cikin matan, ta ɗago tana kallon mu cike da sha'awa ta ce, ke kam maman Na'ila Allah ya baki. Wallahi yaranmu suna ban sha'awa. Ga su da tausayi ga rashin ƙiuya. Guda ta ce, ai ‘ya'ya mata akwai su da tausayin uwa, Allah ya bani danshinku. Inna ta yi dariyar jin daɗi, amin, lallai suna kwatantawa gwargwado, ɗiyan albarka. Muka ƙara himma wajen taimakawa mahaifiyarmu, ga shi Allah ya hore mana hanzari da dabarun iya kitso, kowanne iri ne, wajen yin lalle ne ƙanwata ta yi min zarra, saboda a yini sai ta yanke salatif design iri daban-daban masu kyan gaske har mace ta rasa kalar da za ta zaɓa, saboda kowanne ya yi matuƙar kyau, kuma hakan bai hana mata ƙwaƙon karatu ba. Ta dage lallai ita kam sai ta yi ilimi mai zurfi, ba za ta yarda ta amince mahaifinmu ya yi mata sakiyar da babu ruwa ba. Mu ma 'yan uwanta mun mara mata baya don haƙiƙa makaranta uwar ƙwarai ce kuma mai riƙon ɗiya, in ji mawaƙi Abdu Imbakura. Zuwa sallar la'asar mun ƙare da kowa mun sallame su. Kowacce ta fita cike da farin cikin gyaran da muka yi mata. Ya Ubaida ta yi ajiyar zuciya ta ce, Allah mai iko, wato dai inna nan Ubangiji ya tsaga miki naki rufin asirin. Inna ta yi murmushi, alhamdulillahi, Ubangiji ya tarfa wa garinmu nono, in dai kan wannan sana'a ce, tun ana bani 'yar 5 ko 10 na koma 20 zuwa 50, yau gashi sai a bani 1000, wata kuwa ta ban sutura, wata kuwa sabulun wanka da na wanke za ta haɗo min, ke har da masu bani hatsi ko shinkafa. Kin ga ashe neman na kai ya yi min rana, sana'ata ta gama biya na sai godiyar Allah. Na ce haƙiƙa da a ce zaune kike babu sana'ar fari balle na baƙi, da me za ki yi renonmu har mu girma cikin mutunci, mutane na sha'awar mu. Cikin hirarmu da ‘yar uwata ce na sako zancen zuwa kwaso kayana gidan Baba Haladu. Mahaifiyarmu ta yi zugum ta ce, da yake ke ce, ki tuntuɓi mahaifinku mu ji abin da zai ce. Na'ila ta ɗago kai daga karatun da take yi ta ce, Allah ya sa ya amince, don ni gani nake yi tamkar yana shakkar Baba Haladu. Wai kin ji yadda ya rinƙa ba su haƙuri a maida auren Yamina? Ya Ubaida ta buga ƙirji ta ce, da saki ukun ake kome? Na girgiza kai. A nasu babun ba, ai na ce su nemi malamai su yi masu fashin baƙi. Ubaida ta girgiza kai, Allah ya ganar da Baba. To ya zancen wayarki da ya karɓa? Ya mayar miki da abinki kuwa? Na girgiza kai. Ai tun lokacin ban sake bi ta kanta ba, na haƙura. Kin ga da a ce ina riƙe da waya ma wannan abun ya faru da na shafa wa Anty Aliya baƙin fenti, don za su ce ita ta zuga ni na tafi asibiti. Inna ta akwai ki da takalar zance. Wannan wayar tun da ya shigo da ita ranar da ya amso ta ban sake ganin shi da ita ba. Na'ila ta ce, ba mamaki fa idan an ce ya saida ta. Domin shi bai riƙe waya, a cewarsa wai Iblis ce. Muka ƙyalƙyale da dariya gaba ɗayanmu. Ya Ubaida ta ce, Allah ya kyauta. Yanzu ni yaushe ne zan dawo mu je mu tattaro miki kayan tunda har tufafinki sun hana ki ɗaukowa. Na ce ki bi shawarar Inna, idan kin ga Baba ki tuntuɓe sa ki ji me zai ce. Kafin mijinta ya zo ɗaukanta ta yi mishi zancen kwaso kayana, ga mamakinta ya amsa. Wannan maganar ku ce da za ku kashe auren hala kun nemi shawarata. Ya Ubaida ta miƙe Gwiwa ba ƙwari, amma ta yi alƙawarin tafiya ƙarshen sati, ita da ƙanwar mahaifiyarmu Inna Halima su je su kwaso min kayana. Tun da Haruna ya koma gida ya furta, wai shi ma ya ƙara wa Aminatu saki uku kan waɗanda mahaifin shi ya yi. Amaryarsa Rabi'a ta gyaɗa kai ta ce, sai yanzu na ƙara tabbatar da lallai jahili na aura. Wa ya faɗa maka ana son yi wa mace saki uku gaba ɗaya? Ya kalle ta, inda kin ga kurin da ta tsaya tana mini, wai ita sakin da baba ya yi mata bai halasta ba, shi ne na ce to ni ma bari in ƙara su halasta ɗin. Kaito, in ji matarsa, ka san shi kenan yanzu Aminatu ta haramta gare ka, babu daman ka ce za ka dawo da ita ko? Ya kalle ta a shagwaɓe, wa ya faɗa miki zan dawo da ita? Ai na riga na kakkaɓe ta. Ta yi gaba, ke ɗin nan kin ishe ni. Ta yi tsaki, ba girin-girin ba dai ta yi mai, ba zan taɓa tausayin ka yadda Aminatu ta tausaya maka ba, ba zan zauna da kai irin zaman da Aminatu ta yi da kai ba, ba zan ɗauki raini da wulaƙanci ba. Kar ka taɓa kwatanta kai hannunka a jikina da sunan mari ko duka, duk ranar da ka kuskura ka taɓa ni, hmm. Haba, wane irin kuma wulaƙanci? Ai ko ita Amina ita ta saya na sayar mata. Da kika ganta nan sakaryar mace ce, shi ne ya sa na rinƙa koya mata hankali. Ke kuwa me za ki yi min in dake ki? Ya kariƙe cikin gwaninta da nuna ƙauna. Ta sake gyaɗa kai, yaro bari murna karenka ya kama zaki. Yau da gobe aka ce sai ango ya mari amarya, amma ina mai jaddada maka ba irina ake mari a zauna lafiya ba. Kash, in ji Haruna, don Allah ki daina wannan magana, ai ni yanzu kamata ya yi mu aza sabon tubalin ginin soyayyarmu, mu shayar da juna madarar ƙauna mai garɗi, ko me kika ce? Ya tambaya har da kange mata ido ɗaya wai shi ɗan bariki. Rabi'a ta ce, in dai ka kiyaye sharuɗan da na lissafo, me zai hana mu zauna lafiya? A ɗaya ɓangaren kuwa mahaifiyar shi Gwaggo Habi ta yi baƙin cikin rabuwa da surukuwar ƙwarai, kuma bata ɓoye ba ta furta hakan bayan jin abin da ɗanta ya aikata. Ta kira shi ɗaki ta yi masa faɗa ta ce hankalinka ya tafi ka rabu da matar rufin asiri irin Aminatu. Ya ɗago a fusace, matar rufin asiri fa kika ce. Wane irin asiri ne ga matar da kullum sai an ji ina sababi da ita? Kamar ƙaramar yarinya, me Aminatu ta iya illa ƙorafi da yi min tonon silili. Rufa min bakinka sakarai, wanda bai san ciwon kanshi ba, amma yanzu ne za ka gano tonon silili sakarai. Ana sa ka a hanyar ƙwarai kana kaucewa. To wai ke inna nawa Aminatu ta saye ki da yasa har yanzu da na kore ta ba kya ganin laifinta? Gwaggo Habi ta harzuƙa da jin kalaman ɗanta ta ce, girma da mutunci da sanin darajata da Aminatu ke gani fiye da kai da na haifa da cikina ya sa nake ƙaunarta. A hayye, yau Habi da kanki kika tasa ɗan fari kina faɗa masa ke kika ɗauki cikinsa kika haife sa don ya rabu da jarababbiyar mata? Idonta a rufe ta amsa, menene aibin faɗa masa gaskiya, Dudu? Duk da ba ɗauka zai yi ba, ya gwammace a rinƙa zuga shi yana hauka. To ga inda rashin tunani ya kai ka nan, a ce mutum bai da hangen nesa, Aminatu ai matar arziki ce. Haruna ya kicin kicin da fuska ya rinƙa fesar da iska yana muzurai wai shi an yi masa faɗa. An ce mai haƙuri bai iya fushi ba, ganin haka Gwaggo Habi ta ce, wannan cika da batsewar da kake yi aikin banza ne gare ni, ka yi zuciyar ƙwarai ko ka ga da kyau a cikin rayuwarka. La ilaha illallahu, Gwaggo Dudu ta fara tafa hannu. Yanzu Habi baki za ki yi masa, tsine masa albarka za ki yi? Wa za a kwashe wa albarkar? Ku har abada ba kwa gajiya da surutai daga fitowar rana har faɗuwarta baki ba hutu? Baba Haladu ya shigo kamar yadda ya saba. Gwaggo Dudu ta juya za ta mai da jawabi suka ji sallamar ƙanwar mahaifiyar Aminatu da yayarta Ubaida sun zo kwashe kayanta. Ba a yi saurin amsa sallamarsu ba sai da suka yi har sau biyar. Sannan Baba ya ce, ku ƙaraso mana, kun ishe mu da sallamawa kamar masu shela. Suka ƙarasa daidai lokacin da sauran matan gidan iyayen tsegumi Ladi da Jummai kowacce ta bankaɗe labulen ɗaki suka fito sana'ar banza. Nan tsakar gida suka tsaya suka gaida Baba Haladu ya amsa fuska a murtuƙe. Suka juya suka gaida matansa, Gwaggo Habi ce kawai ta amsa musu tana tambayar Aminatu da jikin jikanyarta.
Gwaggo Dudu ta gyara tsayuwa don ta ji daɗin cin mutunci ta ce, "Ni har abada ban taɓa ganin mutane marasa zuciya irin yaran gidan Sani da Saratu ba. To yanzu me kuka shigo nema wajenmu bayan an kori 'yar uwar taku an huta?" Ya Ubaida ta buɗe baki za ta amsa mata, Inna Halima ta hana ta, ta kalli Gwaggo ta ce, "Dudu kenan, ai hannu mai miya aka lasa. Nan gidan ban ga irin kalar miyar da za mu ɓata lokacinmu wajen lasawa ba." Ta juya wajen mai gidan ta ci gaba, "Mun zo kwashe kayan Aminatu ne." Haruna na jin haka ya fito daga cikin ɗakin mahaifiyarsa da sauri ya kalle su sama da ƙasa ya ce, "Ga ɗan makullin ɗakin nan a hannuna, amma wallahi ba zan bayar ba. Ban tashi ba da izini a ɗauki ko tsintsiya ba, ni ma sai na rama cin mutuncin da uwata ta tasa ni tana min dalilin Amina." Jin hayaniya ta yi yawa, Rabi'a ta farka daga baccin ranar da take yi. Ta fito tana mutsutsuke idanu, ta tsinkayi maganar da mijinta ya yi, ta kuma matsa kusa ta ce, "Ko alama ba ka da hujjan hana a kwashe mata kayanta tun da kun rabu, ba kare bin damo." Ya dalla mata harara, "Ina ruwanki? Ina abin da ya shafe ki a nan?" Ya mayar mata yana huci, ta riƙe ƙugu. "Ya shafe ni domin mace ‘yar uwata kake son tozartawa. Idan na ga irin haka kuwa sai inda ƙarfina ya ƙare." Ladi da Jummai suka yi shewa tare da tafawa. "Ai wannan da kuke ganinta ta iya siyasa da bariki. Kin ji fa wai mu za ta maida marasa wayo. Da za a tona zuciyarta fal yake da farin ciki tunda an tafi an bar mata mijin ita kaɗai." Baba ya kalli ɗansa, "Kai Haruna, ba su ɗan makullin nan su kwashe kayansu su fita." Haruna ya girgiza kai, "Kwaran ƙwasa ba zan bayar ba baba, duk inda za su kai ni su kai ni." Gwaggo Dudu ta rufe baki ta ce, "Kai, me yayi zafi kake babban rantsuwa haka? Ai tun da ka tsaya kan zance guda an gama magana." Gwaggo Habi ta ce, "Me za ka ci da kayan wacce ba ka so da ƙauna? Ka bari a tsince mata komi a huta." "Zancen kike so Gwaggo, kun ga fitata." Ya sa kai ya wuce Baba Haladu na kiran shi ko ya waigo. Inna Halima ta gyaɗa kai ta ce, "Na gaida Amina zama da waɗannan marasa mutuncin. Mun dai gode wa Allah da ya raba auren nan cikin ruwan sanyi." Baba Haladu ya ɗaga mata hannu, "Ko alama ba zan ɗauki raini a shiga tsakiyar gidana a zage ni, a zage min zuri'a ba. Tunda al'amarin ya zama haka, ku tafi sai lokacin da ya mila ya tashi ku taso ku zo ku kwashe tarkacenku." Gwaggo Dudu ta ce, "Kai ka san tarkace kuwa malam, abin da duk aka gama kwashewa da ɗai-ɗaya ana fita da su. Wa ya sani ma ko dama bashi aka ciyo aka haɗa kayan jeren?" Ya Ubaida ta gyaɗa kai, "Inna mu tafi don Allah kar a yi babu daɗi. Lallai gaskiyarki ne, zaman Aminatu gidan nan abin a jinjina haƙurin da ta yi ne." Jummai ta zaburo, "Me kike nufi da kiran mu waɗannan? Hala ba mu da suna." Inna Halima ta riƙe hannun Ubaida ta ce, "Wuce mu tafi, kar mu zama irinsu." Suka fita babu ko sallama. Sun dawo gida sun zayyane mana yadda suka yi. Baba ya gyaɗa kai ya ce, "Yadda suka yi muku shi ne daidai, sun kyauta min." Inna Halima ta kalle shi rai ɓace ta ce, "Raina bai ɓaci ba don ka faɗi haka, amma na so a ce ka san darajar iyalinka yadda Haladu ke nuna ya san mutuncin nashi, duk da irin rashin biyayyar da suke mishi, bai yarda a taka su ba. Kai kuwa Allah ya baka iyalai masu jin tsoronka da yi maka biyayya, baka iya kwatanta musu gatan ba." Ya ce, "Ke Halima, ki kiyaye ni, idan ma ‘yar uwarki ta turo ki ki faɗa min magana, ba zai yi komi da ni ba. Wato ni Sani ba na nuna wa ‘ya'yana gata, goya su kuke so in rinƙa yi ko ƙaƙa?" Na buɗe baki na ce, "Baba, ka yi haƙuri, ba haka Inna Halima ke nufi ba. Kaya dai tun da Haruna ya hana a kwashe su, a bar mishi su ya ci abin da zai ci da su. Ni dai na faɗa miki ba gidana ba zaman zawarci ehe." Ya kaɗa kai ya fita. Inna Halima ta ce, "Wani sabon abu na ji, me Sani yake nufi da Aminatu ba za ta zauna cikin gidansa ta yi zawarci ba?" Ya Ubaida ta ce, "Har yanzu yana nan kan bakansa?" Inna ta amsa, "Shi ne kawai damuwata, ga babu damar komawa gidan su Aliya." "Saboda me Inna? Har ina tunanin ta koma can wurin Baba Hamza da antinta, ƙorafi ya ƙare." Ni ma na yi saurin girgiza kai na ce, "Ina, Ya Ubaida, ko kusa ba zan so ɓata wa anti suna ba. Ko banza Baba na zargin su a kaina, kin ga idan na tattara na koma hannunsu, zai ce lallai su suka hana ni zaman aure. Ya ƙara rura wutan gaba da ɗan uwansa."
Lallai kuwa, dama yaya lafiyar gwaiwa?